Haka ne, an yi mata operation, amma an yi operation ne don a ceci ranta. Kuma bacin an ci already, tun kafin a shiga ma an san cewa dama ɗan ya mutu. Wanda take cewa ya ce ta kwanta a duba ta, ba ma shi ne ya duba ta. Wacce ta duba ta ma mace ce. So ba mu sani ba ko condition ɗin da take ciki gaskiya ko shi ya sa ta ɗauka cewa namiji ne ya mata wannan ya duba ta, ba mace ba, mace ce ta duba ta. Kuma gaskiya lokacin da aka kawo ta jikinta ba daɗi. Don ga evidence duk mun gani an rubuta, jini ya fita ya shiga ya taru a cikinta. So by the time da mutum ya samu wannan abin nan zai iya shiga abubuwa da yawa. Allah ya sa ita aka yi sa'a don ba ta yi minti 30 ba aka shiga da ita. Ko sisin kwabo ba a ce ba su bayar ba. Jini ma haka aka karɓo, aka karɓo nan da nan aka sa. Ba a ce su a yi komai ba. Wannan bayan wannan an zo an faɗa mata to ga abin da ya faru. ‘Yar an ɗauka an ba mijinta da ta rasu. Already dama ta rasu, mace ce. Kuma yadda ita mahaifar da aka cire an kai gurin da ake dubawa. Kuma har yanzu document ɗin da suka shi akan wannan mahaifa yana nan. Mun samu labari kan wani program da aka yi na Hausa, wani Brekete Family program da muka gani a social media. Kuma mun ga cewa wata mata Maimuna Hamza ta kai complaint na ƙara na wannan asibiti na Malam Aminu Kano Teaching Hospital. Kuma mun gani cewa bacin ta gama complaint ɗinta, shi shugaban wajen ya yi form, honorary president ya yi form, ya ce ai ya faɗi maganganu wanda suke nunawa mun yi abun. Kuma har yau ɗin nan da nake magana ba wani daga wannan Brekete Family da ya nemi a bashi wani bayani akan abin da aka faɗa a kanmu ba. To kamar yadda kuka sani, wannan asibiti ne na koyarwa, kuma asibiti ne wanda yake shi ne na farko a wannan state namu na Kano. Kuma ba mu taɓa samun irin wannan tuhuma da aka yi mana ba tun da aka kafa asibitin nan, wanda ya kai ga an faɗa an condemn ɗinmu, an faɗi duk maganganu marasa daɗi. Kuma an faɗi maganganu marasa daɗi a kan wasu likitocinmu guda biyu wanda ma ba su ne ma suka yi operation ɗin ba. To a gaskiya dube-duben da muka yi mun gano na farko dai tun 2012 aka yi wannan operation. Kuma mun samu file ɗin. Kuma duk abin da ake claim cewa an yi mata ba takarda da sauransu, duk wani abu wanda ya kamata a yi a mata ko a nema an yi shi yana cikin wannan file da muke da shi. Haka ne, an yi mata operation, amma an yi operation ne don a ceci ranta. Kuma bacin an ci already tun kafin a shiga ma an san cewa dama ɗan ya mutu. Wanda take cewa ya ce ta kwanta a duba ta, ba ma shi ne ya duba ta. Wacce ta duba ta ma mace ce. So ba mu sani ba ko condition ɗin da take ciki gaskiya ko shi ya sa ta ɗauka cewa namiji ne ya mata wannan ya duba ta, ba mace ba, mace ce ta duba ta. Kuma gaskiya lokacin da aka kawo ta jikinta ba daɗi. Don ga evidence duk mun gani an rubuta, jini ya fita ya shiga ya taru a cikinta. So by the time da mutum ya samu wannan abin nan zai iya shiga abubuwa da yawa na hallucination da sauransu. Kuma Allah ya sa ita aka yi sa'a don ba ta yi minti 30 ba aka shiga da ita. Ko sisin kwabo ba a ce ba su bayar ba. Jini ma haka aka karɓo nan da nan aka sa. Ba a ce su a yi komai ba. Aka shiga da ita aka yi wannan operation, ba a cika minti 30 ba aka yi mata operation. Allah ya sa aka ceci rayuwarta. Kuma wannan bayan wannan an zo an faɗa mata to ga abin da ya faru. ‘Yar an ɗauka an ba mijinta da ta rasu. Already dama ta rasu, mace ce. Kuma yadda ita mahaifar da aka cire an kai gurin da ake dubawa. Kuma har yanzu document ɗin da suka shi akan wannan mahaifa yana nan. So da yawan jinin da aka bata da me aka duk yana nan. So daga ƙarshe suka dai zauna a asibiti har suka tafi. To kuma ta ɗan daddawo an duba ta da wasu complaint, an yi treating ɗinta. Kuma daga lokacin, tun daga 2015, ba kuma ganin ta dawo asibiti ba. Sai kawai wannan labari da muka ji cewa ta kai ƙara a Brekete Family.
Family kuma ba su ba mu opportunity mu abin nan ba. Mu je mu kare kanmu. Mu ce ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da aka yi, ko kuma ga dalilin da ya sa aka yi kaza. Sai kawai muka ji gari ya kama ko'ina.
Farfesa, daga 2015 zuwa yanzu shekara 10 kenan. A Oktoba shekara 9 kenan da kasancewar da ma'ana zuwan ta na ƙarshe asibiti.
10? Eh, haka 2015 ba.
To, ina alaƙar shi wannan bayanin da ta yi a yanzu da kuma abin da ya faru a wancan lokacin?
To gaskiya mu ma ba mu sani ba. Complaint ɗin da ta yi, wai na zuwa can Brekete ta yi kake faɗa ko complaint da ta dawo da shi?
Ma'ana ku tsawon wannan lokacin ba ta zo ta muku ƙorafi ba akan wani abu?
A'a, duk complaint ɗin ta zo na wani abu ne daban.
Ta yi muku? Ma'ana daga 2015 zuwa yanzu.
Eh, ba ta zo ta mana A'a, mu as management ba mu taɓa gani ba.
Zuwa da ƙorafin wani abu?
Ba mu taɓa gani ba as management, ba ta taɓa zuwa ta ce tana da complaint akan kaza ba. Ko ita, ko mijinta, ko sauran 'yan uwansa. Ba wanda muka gani. Sai kawai wannan abun na Brekete Family muka ji shi.
Bisa kamar maganar da ta yi a ciki, ta ce kamar babu sanin kowa daga cikin ƴan uwanta ko danginta ko ma mijinta wajen sa hannu ba a yi mata shi wancan aikin wajen cire abun daga cikinta.
To ga shi ai wani ya sa hannu. Kuma da ya tafi ai ba akwai mutane a wajen an faɗa musu. An faɗa musu suka sa hannu.
Kuna da bayanai akan waɗanda suka sa hannu a?
Muna da signature ɗinsu.
Shi wanda ya sa hannu wane ne shi a wajenta?
Ma'ana in aka tashi nemo su za ku iya nemo su ne?
A'a, ba za mu iya nomowa ba. Eh, ina address ɗin da muke da shi ai ka gani ga address ɗin da muke da shi. Shi ne Karkasara number 33. Address ɗin shi mijinta kenan. A'a, address ɗin da aka rubuta gida a nan Karkasara number 33. Shi ne muke da shi.
A lokacin wane ne wanda ya saka hannu aka yi aiki?
Ba mu iya cewa wa ya saka hannu ba. Zai yiwu su wayanda suka bata suka saka su sani. Amma mu ba mu iya faɗa ba. Amma sunayensu duk suna nan cewa su suka yi operation. Kuma shi wanda zai yi shi yake bayarwa ya ce to ga shi ga abin da za a yi a sa hannu.
To Farfesa, kamar wannan abu da su Brekete Family suka yi da ita ta yi, akwai wani yunƙuri da wannan asibiti yake yi wajen ganin ya ɗauki matakin shari'a a kansu domin ganin an wanke wannan ɓacin da ake cewa a yi wa asibitin nan da ma'aikatansa?
To shi irin wannan, kome in ka yi gaskiya ka san gaskiya. In ka yi ƙarya ma ka san ƙarya ka yi. Damage ɗin da suka yi mana yanzu ba abin da za su iya saka mana shi. Duk duniya ta ji. Ba wani abu da za a yi wanda zai sa wannan a goge shi. Sai dai kawai mun san da yawa mutane jinta ma da suka yi sun san cewa akwai matsala. Akwai wasu abubuwa da ba daidai ba. To wannan shi muke fata. Amma kamar yadda na ce ɗazu shi ne duk za mu tura information ɗin parent ministry ɗin wajen minista. Minista tana ganin ya kamata a taking wani action sai a yi taking action.